Yawa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, wadda muke gabatar da karatun littafin Muwatta a cikinta. Da yau muna Lahadi ta 10 ga watan Rajab na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 na shekara ta 2024. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu a wannan masallaci domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin littafin Muwatta. A darasin da ya gabata mun tsaya ne sallar jana'iza bayan la'asar da bayan asuba. Yau za mu tashi a salatu alal jana'iz fil masjid. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب الصلاة على الجنائز في المسجد. حدثني يحيى عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها أمرت أن يمر عليها بسعد بن أبي وقاص في المسجد حين مات لتدعو له، فأنكر ذلك الناس عليها، فقالت عائشة: ما أسرع ما نسي الناس، ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على سهيل بن بيضاء إلا في المسجد.
To wannan hadisi na Abin Nadar, Abin Nadar sunan shi Salim bin Umayya al-Qurashi at-Taimi, ana kiransa Abu Nadar al-Madani. Maula Umar ibn Ubaidillah an Aisha radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha amarat an yumarra alaiha bi Sa'd ibn Abi Waqqas. Wato Aisha ta hori sahabban da za su yi wa Sa'ad ibn Abi Waqqas sallah da cewa idan za su yi mai sallar jana'iza lokacin da ya rasu, to su biyo ta ɗakinta domin ta yi mishi addu'a, sai a yi mishi sallah a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wuri ɗaya ne, makauta ne duka kuma na kusa. Mun gane ko? To sai ce an yamurra alaiha, an yumarra alaiha bi Sa'ad ibn Abi Waqqas, a biyo ta hanyarta da Sa'ad ibn Abi Waqqas fil masjid, a cikin masallaci, hina mata, lokacin da ya rasu, litad'u lahu, domin ta yi mishi addu'a. Fa ankara zalika nasu alaiha, sai mutane suka yi wa Aisha ca, suka yi mata inkari, bai kamata ba, bai dace ba, ya za a ce idan za a yi sallah sai an bi ta kanta sannan kuma a je a yi sallah? Faqalat Aisha, sai Aisha ta ce, ma asra an-nasa ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala Suhail bin Bayda illa fil masjid. Tace me yafi yawan mantuwa mutane? Yaushe mutane suka zama masu mantuwa da sauri sauri haka? Shin shi Suhail bin Abi Bayda a ina ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa sallah da aka yi mishi da ya rasu? Ai a masallaci ya masa. Mun gane ko? Wato wannan hadisin tunda farkon sa ya ga mana as-salatu alal janaiz fil masjid, wato domin ya zama dalili ga cewa sallar jana'iza a masallaci ake yin ta, ba a asibiti ba, ba a wani wuri ba. Sai inda ba a masallaci to akan iya a yi ko ina in wurin yana da tsalki, yana da kyawu, to sai a yi. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha tana gaya musu cewa me a cikin masallaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Suhail bin Bayda sallah bayan ya rasu. Wannan hadisi ya nuna mana mata ma suna wa maza addu'a a lokacin da suka rasu, musamman wanda suke da albarka irin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
حدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: صلي على عمر بن الخطاب في المسجد.
حدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: صلي على عمر بن الخطاب في المسجد. دليل نبي عبد الله بن عمر yace mahaifinsa shine wa Umar Ibn al-Khattab, shi ma a masallaci aka yi mishi sallah bayan ya rasu. A cikin masallaci aka yi masa sallah, ba a wajen masallaci ba.
Kaga mutane yanzu ko a asibiti suka je ga masallaci kuma sai a ajiye waje. Saboda Allah, wani irin mukhalafa ce wannan? A saka shi masallacin mana, ya zama ƙarshen ahadin shi da duniya shine masallaci. Amma kuma sai a je can waje ga masallacin da ake sallah. Abubuwan an rikita abubuwa. Umar ibn al-Khattab shi a masallaci aka yi masa. Na'am.
Wannan mutuwa yanzu.
Shine ake yanzu, ba gashi an ga ka jawa kuma an shayi ana yi. To hadisin ingantacce ne, shi ma wancan da muka ambata haka Malik ya ruwaito shi, amma hadisin yana da asali kuma ingantacce ne. Na'am.
جامع الصلاة.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin da muka faɗa. Na'am.
جامع الصلاة على الجنائز. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عثمان بن عفان وعبد الله بن عمر وأبا هريرة كانوا يصلون على الجنائز بالمدينة، الرجال والنساء، فيجعلون الرجال مما يلي الإمام والنساء مما يلي القبلة.
حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عثمان بن عفان وعبد الله بن عمر وأبا هريرة. Wannan sahabban guda uku da muka lisa ba, Usman bin Affan da Abdullah bin Umar da Abu Huraira, kanu yusalluna alal janaiz bil Madina, sun kasance suna yin sallar janaiza a Madina, bil Madina. Ar-rijal wan nisa, suna yi ma mata da maza haɗe wuri ɗaya. Idan za a sallah ana yin sallah guda ɗaya, maza daban mata daban, bi ma'ana waɗannan gaba waɗannan baya. To ga tsarin da yake son ya gaya mana. Fa yaj'aluna ar-rijala mimma yali al-imam, sai su fara saka mata su suke kusa da liman. Kun gane? Wan nisa mimma yali al-qibla, su kuma mata su suke kusa da alƙiblar masallaci. Yanzu idan za a yi sallah kenan, kamar kwatancin da suka ya za a yi a ce wannan shine liman, ko ba haka ba? To wane zai zama kusa? Yawa, zai zama maza, wannan zai zama maza kenan suna kusa ga liman, su kuma matan ga alƙibla, su kuma suna kusan alƙiblar masallaci. To kamar haka ake yi, ma'ana mata a can gaba suke, maza a tsakiya tsakaninsu da liman, haka ake yi. Mun gane? Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع
Shi ma hadisi ne ingantacce. Na.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا صلى على الجنائز يسلم حتى يسمع من يليه.
حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا صلى على الجنائز. Imam Malik ya ce, Abdullahi bin Umar ya kasance idan ya yi sallar jana'iza, yusallimu hatta yusmi man yalihi, zai sallama har sahun da ke bin sa, sahu wanda ke bin sa sai sun ji sallamarsa. Wato ba shiru ake yi ba kamar yadda malaman gida suke yi, sai a kaji abin da ya ce. Kawai dai mutane sun ga haka kawai sai a ce assalamu alaikum. A zai ce assalamu alaikum sai da har sahun da zai bi mishi yana jin sallamar da yi. Ma'ana ba a sance ake yi ba, a bayyane ake yi, ta yadda har sahun farko za su ji. Mun gane ko? Wannan haka ake sallama ta jana'iza, a yi bayyane yadda za a ji. Na.
Wannan yana nuna kenan ba za a ɗaga ba ƙwarai har a ce sai waɗancan.
Ƙaranci dai sahun da ka bi maka suna ji, in ma ka ɗaga sun ji, alhamdulillah. Na.
وحدثني عن مالك عن نافع
Shi ma ingantaccen hadisi ne. Na.
أن عبد الله بن عمر كان يقول: لا يصلي الرجل على الجنازة إلا وهو طاهر.
حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول، عبد الله بن عمر يا kasance yana fatawa cewa la yusalli ar-rajulu ala al-janaza illa wa huwa tahir. Yace ba kada mutum ya kuskure yayi sallah ta jana'iza face yana da tsalki irin na alwala. Ba a yin ta haka kawai, da alwala ake yi. Kuma alhamdulillah wannan haka kowa yake, haka muke yi duka. Ko ba haka ba? Wannan ya samu karɓa. Duk inda za a sallar jana'iza ga mutane suna alwala sai a yi sallah. Mun gane? Alhamdulillah, Allah ya kara mana ƙarfin gwiwa ga biyayya ga sunna. Na.
قال يحيى: سمعت مالكا يقول: لم أر أحدا من أهل العلم يكره أن يصلى على ولد الزنا وأمه.
Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul. Yahya ya ce Yahya ibn Yahya al-Laysi ya ce na ji Imam Malik yana fatawar cewa lam ara ahadan min ahli al-ilmi yakrahu an yusalla ala waladi zina wa ummi. Yace na ji Imam Malik yana fatawar cewa ban ga wani mutum ɗaya ba daga cikin malamai, mun gane, malamai na Madina na lokacinsa, Imam Malik bai ji wani mutum malami ko da guda ɗaya ne ba yana cewa makaruhi ne a wa ɗan zina sallah idan ya mutu, ko a wa uwar ta yi zina sallah idan ta mutu. Bai ji ana karhanta haka ba. Saboda me? Saboda su suna cikin jimlatul musulmi, min jimlatul musulmi suke su, jimlatan su musulmi ne. To kaga musulmi kuma ne mai sallah, wannan zunubin shi da na mahaifiyarsa da ta haife shi, wannan tsakaninsu da Ubangiji, bai shafi cewa har kyamar da ake kuma a ce har in ya mutu ba za a yi mishi sallah. Wannan fata Imam Malik bai ji wani malami ya yi ta ba. Mun gane? Saboda haka mu ba za mu yi ta ba. Musulmi ne, wannan laifin da uwar ta yi can tsakaninta da Ubangiji, kuma shi bai da laifi dan bai sani ko ba haka haka kawai ya samu kansa, kuma yana da damuwa, yana da nadama sosai ga yadda uwar ta haife shi. To uwan ma an ce ane mata sallah ita kanta, balantana ɗanta. Imam Malik bai ji wani yana karhanta haka ba, saboda haka ba makaruhi ba ne. Mun gane? Na saɓani abin da suke faɗa, limancin sa makaruhi ne da wannan abubuwa ne. Na.
باب ما جاء في دفن الميت. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي يوم الاثنين ودفن يوم الثلاثاء، وصلى الناس عليه أفذاذا لا يؤمهم أحد. وقال ناس يدفن عند المنبر، وقال آخرون يدفن بالبقيع. فجاء أبو بكر الصديق فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما دفن نبي قط إلا في مكان الذي توفي فيه، فحفر له فيه، فلما كان عند غسله أرادوا نزع قميصه، فسمعوا صوتا يقول: لا تنزع القميص، فلم ينزع القميص وغسل وهو عليه صلى الله عليه وسلم.
Na, ta wannan hadisi mai tsawo na Malik, balagat Malik, mun ga muku hukuncin balagat Malik. Wannan ma hadisi min balagat Malik. Mun gane ko? Amma hadisin ya inganta min turuq, amma shi Imam Malik haka ya ruwaito shi, amma majmu'a na ibarori ne, alfazul hadisi Imam Malik ya tara a wuri ɗaya, ba hadisi guda ne haka da siga guda, hadisai ne daban-daban aka tara su, kuma sun inganta min turuq. Amma a wannan ruwaya ta Malik, kamar yadda muka gani, mursala ce. Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuwfiya yawm al-ithnain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne, ya jama'a. Annabi ya rasu ranar Litinin. Wa dufina yawm sulasa, amma an rufe shi ranar Talata. Mun gane, ranar Atani ya rasu, kuma ranar Talata aka rufe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a shekarar miladiya, shekarar hijira tana ta 11, hijira na da shekara 11, 12 ga watan Rabi'ul Awwal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya fara rashin lafiya tun cikin Safar ƙarshen sa, har ya shiga Rabiul Awwal kusan sati 2 ko kwana 12 ko 13, rashin lafiya ya ɗauke shi. Kuma rashin lafiyar a yanzu an gano cewa malaria ce mai muni, ita ce a sanadiyar wannan malaria ya rasu, salawatullahi wasu alaihi. Ya rasu 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai da watan miladiya shekara ta 632 ko da uku, a watan Jun, 8 ga watan Jun. Mun gane, alaihi sallallahu alaihi wasallama ya rasu miladiya shekara 632 ko da uku. Ya rasu ne a sanadiyar rashin lafiya ta malaria, salawatullahi wasalamu alaihi. Wa dufina yawm sulasa, annabi sallallahu alaihi wasallam aka rufe shi a ranar Sulasa, ranar Litinin. Wa sallan nasu alaihi absazan, sannan mutane sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama Sallar jana'iza a ɗaya ɗaya, one by one, haka aka yi sallah ɗin, ba liman ya yi sallah ba. Wannan ya mai sallah, Allahu akbar, ya mai sallah, ya addu'a, ya wuce. Wannan ma ya zo, Allahu akbar, ya mai sallah, ya wuce. Haka dai aka yi mishi, kowa ya zo ya sallah abin shi kawai sai ya tafi. Haka aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah. Mun gane ko? Faqala nasun afzadu la ya'ummuhum ahad, ba wani wanda ya limanci wani. Faqala nasun, sai wasu mutane suka ce yudfanu inda al-minbar. To da in za a rufe Annabi sallallahu alaihi wasallama, a rufe shi a wurin minbari, a cikin masallaci, a minbari inda yake hudubobinsa. Haka wasu mutane suka ce. Wa qala akharuna yudfan bil baqi, sai wasu suka ce a'a, a je a baqi'a inda ake rufe kowa, a rufe shi a wurin shi. Mun gane ko? An samu magana nawa? Biyu. Wannan suka ce a mimbar, wannan suka ce a baqi. Faja Abubakar Siddiq, sai Abubakar Siddiq ya zo, shine mahaifin Aisha, surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam, khalifa na musulmi na farko. Faqala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma dufina nabiyyun qattu illa fi makanihi allazi tuwfiya fi. Yace ba a rufe Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da dai, ba wani annabi da ya mutu aka rufe shi face a wurin da ya rashin lafiya, inda ya rasu ne nan za a rufe shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya rasu, to a rufe shi a wuri. A ina ya rasu? A ɗakin Aisha ko? Shine kuma alfaharinta, kuma shine jin daɗinta, ɗakin ta a bisa jikinta haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Mun gane ko? To saboda haka yanzu batun matsala ina za a rufe shi ta kare. Ba baki'a, ba mimbar, nan dai inda ya rasu sai a rufe shi a wuri. Fa hufira lahu fi, sai aka gina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rami a inda ya rasu. Falamma kana inda ghusli, to lokacin da aka je a mai wanka kuma, aradu nasa qamise, sahabbai sun so su cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cire rigar jikinsa domin a mai wanka. Fa sami'u sautan yaqul, sai suka ji wani sauti yana yekuwar cewa la tanzi'ul qamis, kada ku cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallama riga, kada a cire, kada a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tsirara, kada a yi ko kusa. Falan yunzil qamis, saboda haka yunzil qamis, ba a cire wannan rigar tashi ba, haka aka bar shi. Wa ghussil wa huwa alayhi, aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wanka, rigar tana a jikinsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kun je da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da suturar jikinsa, haka aka yi masa wanka. Akan haka Aisha take cewa ai law istaqbaltu min amri mastadbartu lama ghussila an-nabi sallallahu alaihi wasallama illa azwajahu. Da mun gane abun haka yake, ai da mata za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanka, ba maza ba. Kuma aza sai an cire ayi wane ne, ta ai abar matan shi sai su yi mishi wanka. Samari sai maza suka yi mishi wanka a bisa wannan umarnin da suka samu bayan bacci. Kuma hadisi ingantacce ne, Buhari ma ya fitar da wannan, Muslim ma ya fitar da shi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: كان بالمدينة رجلان، أحدهما يلحد والآخر لا يلحد، فقالوا: أيهما جاء أول عمل عملا. فجاء الذي يلحد فلحد لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: كان بالمدينة رجلان، أحدهما يلحد والآخر لا يلحد. Yace a cikin Madina akwai mutane guda biyu masu gina kabari. Aikinsu da sana'arsu shine gina me kabari, shine aikinsu, shine sana'arsu. Wannan yana kabarin da ake ce ma lahad, wannan kuma yana kabarin da ake kira ashab. Mun gane irin wannan kabari da muke yi a yanzu mu namu na gida, to shine ake kira shak. Lahad shine za a yi shi da zurfi, sannan a kwakware, a tura mutum cikin wannan kwakware ne. Mun gane? To akwai mutum biyu da ke yin haka. Sai aka ce to wa za a kira, wani kabari za a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai aka ce a kira duk wanda ya zo farko sai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kabari. Faqalu ayyuhuma jaa awwalan amila amala. Duk wanda ya zo farko to sai yi irin aikin da yake. In mai lahad ya zo farko to yi lahad. In Mai shak ya zo farko to ya shak. Mun gane ko? Faja allazi yalhad, to sai ga wanda ya zo da sauri sauri, shine wanda ke yin kabari na lahad. Mun gane? Falahada li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kabarin sa da ake kira lahad. To sai mai wannan kabarin da aka ba an gina kuma a kwakware kasa a soka mutum sai a rufe. To haka ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan kabari, kuma aka shigar da shi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Na'am.
حدثني عن مالك أنه بلغ أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقول: ما صدقت بموت النبي صلى الله عليه وسلم حتى سمعت وقع الكرازي.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقول، وأم سلمة متى النبي صلى الله عليه وسلم تاكسن تنا cewa ما صدقت بموت النبي صلى الله عليه وسلم، tace ban taba yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba. Duk abin da ake cewa Annabi ya rasu ya rasu, amma ni ban gamsu ba. Hatta sami'tu waqa al-karazi, sai da ni ji bugun ƙasa irin na kwasa da diga-diga ana bugun ƙasa, sannan ni gamsu cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, tunda a gidansa ake yi kuma a ɗakin kishiyarta ake buga rami. To kaga dole mutuwa ta tabbata kenan. In ba haka ba yadda za a yi buge-bugen rami, ana tonon rami da kwasa da diga a cikin ɗaki. Kaga mutuwa ta tabbata kenan ko? Saboda mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rikitar da hankali a lokacin da labarin rasuwarsa ya zo. Na'am.
حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: رأيت ثلاثة أقمار سقطن في حجرتي، فقصصت رؤياي على أبي بكر الصديق فقال. قالت: فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودفن في بيتي، قال لها أبو بكر: هذا أحد أقمارك وهو خيرها.
قال سني مالك عن يحيى بن سعيد أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: رأيت ثلاثة أقمار سقطن في حجرتي، فقصصت رؤياي على أبي بكر الصديق. قالت: فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودفن في بيتها، قال لها أبو بكر: هذا أحد أقمارك وهو خيرها. Wannan hadisi wato wani mafarki ne Aisha ta yi, ta ce na yi mafarkin wasu tauraro guda uku sun faɗo a ɗakina. Tauraro guda uku sun faɗo a ɗakina. Faƙasastu ru'yaya ala Abubakar, sai ne yi ba da ƙissa wannan mafarkin da ni akan Abubakar. Wane ne Abubakar? Shi ne babanta. Sai da ce ta faɗa mai ƙissar mafalkin tauraro uku da suka faɗa a ɗakinta. Mun gane ko? Ƙala sai ta ce, falamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to kawai Abubakar sai ya ƙyale, bai ce komai ba, bai sharhi, bai fassara mafalki ba, kawai sai ya mata shiru ɗaya ya ƙyale. Falamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wa dufina fi baitiha, kuma aka rufe shi a gidan nata. Mun gane? Qala laha Abubakar, sai Abubakar ya ce mata: haza ahadu aqmari, wannan ɗayan ne tauraro ukunki da ke mafalki, wa huwa khairuha, kuma shine babba, shine mafi alherin tauraron guda uku. Mun gane? Kuma bai faɗa mata sauran tauraron ba, sai ya ƙyale. To taurarin su wane ne? Eh, shine kansa shi Abubakar shine tauraro na biyu, sai Umar tauraro na uku. Su ne wannan tauraro suka faɗo a ɗakinta, kuma su ne aka rufe a ɗakinta, radiyallahu anha, radiyallahu anhum ajma'i. Mun gane ko? Wannan shine fasarar mafarkin da Aisha ta yi. Manyan mutane, manyan mutane za su baka ɗaki, za su rasu, kuma za a saka a cikin ɗakin ta yi musu kabari. Su ne suka faɗi. Allahu akbar. Na wa haddathani ko lokaci yayi? Eh, mutai to mutai.
حدثني عن مالك عن غير واحد ممن يثق به أن سعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل توفي بالعقيق وحمل إلى المدينة ودفنا بها.
A wannan hadisi na Malik an gairu wahid, Malik ya ce gairu wahid, Malik ya ce gairu wahid, wato na ji ba mutum ɗaya ba, na ji mutane da yawa, mimman yasiqu bihi, waɗanda shi Malik yake da amana ta ilimi gare su, ba amma su kansu menene mubhamuna ne, ba san su wane ne ba. Mun gane ko? Gairu wahid ba san wane ne, mimman yasiqu bihi, wanda shi ya amince da su kuma ya ba su amana ilimi. Sun ce me? Anna Sa'id ibn Abi Waqas, shi Sa'id ibn Abi Waqas wa Zaid wa me Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufayl, cewa wannan mutanen guda biyu, Sa'id ibn Abi Waqas da Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufayl, tuwfiya, sun rasu, bil Aqiq, a wani wuri da ake kira Aqiq nan wajen Madina. Wa humila ila al-Madinati, da suka rasu maimakon a yi musu sallah a wurin, amma sai aka ɗauko su aka kawo su Madina aka yi musu sallah. Wa dufinu biha, kuma aka rufe su a cikin Madina. Mun gane, ba inda suka mutu ba. Akwai wanda ya yi wata tambaya wani lokaci ya tambaye wannan, kuma na suke wannan tambaya a TikTok. Idan mutum ya mutu a wani wuri, shi ana iya kawo shi? Sai ni ba da bayanin cewa ana iya in ana so, in akwai damar yin haka ne. Yana da kyau don ya zama kusa, don ana ziyararsa koyo shi in mutum yana da sarari. Mun gane ko? To ɗaya daga cikin hujjoji shine wannan. Ban faɗi ba a ci, amma wannan shine. Na biyu kuma ya ce ana iya bar shi inda ya mutu, a yi mai kabarinsa, a yi mai sallah a can, shi kenan. Domin duk wanda ya mutu daga cikin sahabbai a wasu wurare ba a dawo da su Madina ba, a can aka rufe su. Musamman na kusan Madina ma, na Uhud, a Uhud aka rufe su ko? Kaga Uhud kuma wajen Madina ne ba nisa, duk a can can aka rufe duk wanda ya rasu a wannan wuri. Wannan shine dalilin na waccan fatawa da muka yi a TikTok. Na.
حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: ما أحب أن أدفن بالبقيع، لأن أدفن بغيره أحب إلي من أن أدفن فيه. إنما هو أحد رجلين: إما ظالم فلا أحب أن أدفن معه، وإما صالح فلا أحب أن تنبش لي عظامي.
Hisham bin Urwa an abihi, abihi shine Urwa ibn Zubair, shine ubansa. Annahu qala: ma uhibbu an udfana bil Baqi. Shi Urwa ibn Zubair ya ce ba na son in rasu a rufe ni a cikin Baqi, ba na so, ba na shawa a rufe ni a cikin Baqi. La an udfan bi ghairihi ahabbu ilayya min an udfana fi. Ni a rufe ni a wani wurin da ba Baqiya ba ya fi min a bisa a rufe ni a Baƙi. Mun gane, a rufe shi a wajen Baƙi inda ake sa kowa tun tale-tale. To ba ya son haka, ya fi son a je wani wuri a mai kabarinsa da a sa shi cikin mutanen Bakiya. Inna ma huwa ahadu rajulain, sai ci to yanzu bari in ba ku dalili. Ɗayan mutane biyu ne a cikin Baƙi. Imma zalimun fala uhibbu an udfana ma'ahu. Ko dai wani azzalumi ne. Mun gane, za a aje ni kusa gare shi, a yi min ƙauri kusa ga azzalumi. To ni kuma ba na son haka. Wa imma salihun la uhibbu an tumbasha li izam, ko kuma mutum ne salihi ba azzalimi ba ne. To amma inda za a sani shi ko sai an fitar da shi, an fitar da kasusuwansa, sannan ni kuma a sani. Ta saboda haka ba na son a rufe ni a cikin Baƙi saboda dalilai guda biyu. Ko dai azzalumi kusa gare shi ko cikin kabarinsa, to ba ni son haka. Ko kuma salihi a ce sai an cire shi sannan a saka ni ciki, to dubban su. Saboda haka a samu wani wuri a waje a yi mini kabari a rufe ni a wurin kawai ya isa. Mun san dalili, saboda gina wurin wuya gare shi a da. Ban san ana ƙarin makabarta ba kamar yadda ake ƙari yanzu. Ta cika ko yanzu ta cika din yanzu in za a saka wasu ake bisuwa a sa wasu. Ta saboda haka ya ce baya so. Har yanzu din wasu ake fitarwa a sa wasu.
A gurguza inda ya daɗe sai a saka wasu. Mun gane ko? Saboda haka ya ce shi baya son Allah ya mai kabarinsa a waje kawai, ba sai an tona kowa ba, ko da salihi baya son a tone salihi a sashi, balantana a zalimi shi kan kwata-kwata baya son haɗuwa da shi. Mun gane? To wannan shine wasiyar da yayi, kuma shine ƙarshen karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu sake sabon darasi, al-wuqufu lil janaiz wal julus ala al maqabir. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.